Yaron da ya zagi Sheikh Dahiru Bauchi na da alaƙa da Hassan Makeup. Kama Ali Kwara da Zulum ya yi ya jawo rikici. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine yaron da ya zagi Sheikh Dahiru Bauchi fa na da alaƙa da Hassan Makeup, cewar Dr. Hussaini. Dr. Hussaini dai ya zo ya yi sharhi kan yaron nan, wannan ɗan ƙasar Nijar wanda ya zazzagi Sheikh Dahiru Bauchi, wanda wannan abun da ya yi sai dai mu ce Allah ya sawwaƙe. A maganan dai da Dr. Hussaini ya bayyana cewa lalle abubuwan da ke faruwa ba a jin daɗin su, ganin yadda wasu ke fitowa social media su da danna ashar. Kowa da ya samu wannan idea ne daga gurin Hassan Makeup. Shi dai Hassan Makeup ya kasance wanda duk abin da aka yi masa zai fito ya danna ashar a social media. To haka ne fa yara suka gani suka kwaikwaya. Dr. Hussaini dai ya alawade da zagin da aka yi wa Sheikh Dahiru Bauchi kuma ya nema da a ɗau mataki. To ma sauraro, ku gane wa idonku.
Shek Dahiru Bauchi, na danna ma uwar kabura. Kai na Nura Shek Dahiru Bauchi, kai dan ɗiya asara ne, kai dan ɗiya ɗan shegiya ne, dan uban da ke balla ma uwar kabura. Duk uban da ya yarda da kai, kai malami ne, uban shi ya danna ma uwar kabura. Dan mai ba ta kashi saman gehon duwawunka. Kai dan ɗiya asara, ɗan jahila, uban ka ya kantsama ma uwa ta Shek Dahiru Bauchi. Duk uban da ya taɓa zuwa masallacin ka ya sallah, sai na sa ya danna ma uwar kabura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, hakika wannan ka'ida ta albadi azlam za mu yi aiki da ita ne akan Hassan Makeup, domin kaf mutanen Nijar ba a san su da ɗabi'a ta su fito duniya suna zage-zagen al'umma ba, ballantana malamai. To amma lokacin da Hassan Makeup ya fara wannan lalacewa tare da ziga da wasu daga cikin fasikanmu na Najeriya suke masa, alaƙar shi da wasu daga cikin karuwan Najeriya ta taimaka mishi wajen daina wannan mummunar ɗabi'a. G-Fresh yake ce masa in ya daina wannan zagin za a daina bin sa, za a daina kallon sa, ya ci gaba da zagin sa. Inda an ɗau mataki tun farko da ba a zo wannan gaban ba. Shi sa mai Allah ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron jawo fitinan da ba iya kanku za ta tsaya ba. Mafi zalunci cikin al'umma shine wanda ya fara abu. To bayan Hassan ya fara, sai ya goga wa Bube. Da ya goga wa Bube, ƙarƙashin Bube zuwa yau, na san ko ban lissafo mutane ba, kun san sama da mutane 20 waɗanda suka canza ɗabi'ar su, wadda da asali ko a zahiri ba sa iya wannan zagin, ballantana su fito duniya su zagi wasu al'umma ko su haɗa al'umma ƙasa ga baki ɗaya su zaga, ballantana yanzu ta hau kan malamai. Duk wanda ya sani ina wa hatta Ɗahiru Bauchi raddi, saboda shi ɗan ɗariƙa ne, ‘yan bida'a ne. Amma wannan abin da kai na wannan kutuntuma ashar, ai ko kafiri ne wannan ashar ɗin da kake masa ta fita daga hankali. Kuma abin imagine a ce a samu wani mutum reasonable, ko ba magana ilimi ake ba, mutum mai hankali babu yadda za a yi ya following ɗin wai Hassan Makeup yana masa liking, ya following ɗin Bube yana masa liking. Da irin waɗannan yanzu ka duba ƙarƙashin bidiyon, musulmai ne fa ƴan uwanmu suke zuwa su mai liking, suna ziga shi, su mai comment. Ni ban ga wani dalili da zai sa mutum mai hankali ya dinga following ɗin wa'innan ba. Wa'inda in sun mutu abu na farko da zuciyarka zai fara zuwa ma zagi, domin a kan shi aka san su. Wannan ɗabi'a ce mai kyau? Wallahi duk yadda ka kai ga son zuciya, in wa'innan suka mutu, Hassan Makeup, Bube da makamantan irinsu, abu na farko abin da ya sa suka shahara zagi, zagin kuma na ƙazanta. Yanzu wani abu ne mai kyau, ka bar tarihi. Wannan mutum ne mai hankali zai tsaya ya following ɗinsu bayan ya san Allah sai ya tambaye shi? Wannan mai hankali ne zai tsaya yana sauraron su bayan ya san Allah sai ya tambaye shi? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yanzu ku auna ku gani fa, a da wallahi ba ka taɓa ganin mutumin Nijar ya tsokani mutanen Najeriya ba, sai dai 'yan Najeriya su tsokane su ko su ci mutuncin su ko wani abu. Amma yanzu gashi nan illar social media ta sa wasu suna yi an ƙyale su, gashi nan yanzu su ma. Mu abin da ya sa kuka ji muna magana, ba mu san ku da wannan ɗabi'a ba ne. Kuma wannan kuna wato ainihin damaging image ɗin ƙasar Nijar ne. Dan duk ɗan Nijar mai hankali in ya tsaya kalli abin da waɗannan suke, ya san babu ba shi da wani amfani a duniyance, ballantana a lahirance. Kuma wannan duk wanda yake kallon su a matsayin cewa wai suna ba wa ƙasa kariya ne ko kuma abin wai yana burge su, suna jin daɗi, suna follow, suna dariya, wallahi wannan mutum bai san me yake ba. Ta ya zagi zai burge ka? In abu mai kyau ne kai ka dinga yi mana.
Saboda me? Wasu suna ganin kamar ita ce wai hanyar da ta sa a san mutum ko ya tara mabiya. To in ba to mawaƙi ma an ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, wawaye ne suke bin mawaƙa, to ina ga kuma mai zagi? Kaga sai mahaukata ne za su bi shi. Wallahi abin zai baka mamaki kaga wai mutane masu hankali wasu suke following ɗinsu, suna musu kamar suna dariya. Ba dole ku motivating ku shajja'a su ba gobe su ci gaba da yi? To duk abin da suka samu na zunubi wallahi sai an baku. Da haka ya kamata a ce ku sayo Nijar mutunci, yadda ake ganin ku ƙasa ce ta musulunci, ake muku kallon masu ƙima da daraja. Ya kamata ku riƙe wannan martabai. Amma mu kar ka damu da abin da ake a ƙasar mu ka ce ai su ma 'yan ƙasar mu suna, 'yan Najeriya suna zagin mutanen Nijar. To da suka zage ku sai aka ce shi kuma yadda zagi shi ne mafita. Idan kare ya ma haushi kuma shi ma haushi aka ce kai masa. Ya kamata a ce ku gane menene rayuwa. Yau waɗannan masu zagin fa kullum faɗa muke da su, kullum rigima muke da su. Amma su haka suka zaɓo wa kansu su tafi jahannama. In wani ya zaɓi tafiya jahannama sai ka ce kai ma sai ka tafi jahannama. Wane zai zama uzuri? Tare aka haife ku, kabarin kowa fa daban, hisabin kowa da za a yi masa daban. Amma wannan ba dalili ba ne ka ce wa ai kuma zagin ƙasar ku ake ko zagin ku ake shi sa kuke ramawa. Wannan ba tunani ba ne. Mutuwa za ta iya zuwa muku. Ina tausaya muku lokacin da ku mutu. Kun haifar da ɓarna da musiba a ƙasar Nijar. Wallahi wannan Hassan Makeup ɗin nan da Bubi, wallahi ku ji tsoron Allah. Duk wanda zai gaya muku saɓanin wannan, wallahi ba mai ƙaunar ku ba ne. Ba na so sai kun mutu ku yi nadama da za ku ce kai co ya laitana Allah da ma a dawo da ni duniya in gyara wannan kurakuran. Kada ta kai ku ga irin wannan lokacin. Wallahi ina tausaya muku mutuwar ku ne a matsayin ku na musulmi. Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine kama Ali Kwara da Zulum ya jawo cece kuce da rikici a masana'antar TikTok. Ali Kwara dai ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke fafutukar gwagwarmaya a jihar Maiduguri, inda yake bayyana gaskiya abubuwan da gwamnati ke yi ba daidai ba ne. To a wannan halin ne fa abubuwa suka rincaɓe, inda aka zo aka kama shi, wanda har ta kai ta kawo mahaifiyarsa ta yi faifan bidiyo ta wallafa a shafinsa na TikTok domin a sama masa sauƙi a sake shi. Baya ga haka kuma wani ɗan jihar Maiduguri ma ya fito ma abocin TikTok, inda ya yi magana ya cicciki gwamnan da kuma gwamnatin Maiduguri Borno kan abubuwan da ke faruwa da abubuwan da ya sa suka kama Ali Kwara, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba. Lalle mahaifiyar Ali Kwara ta fito tana hawaye kan roƙon gwamna ya sa a sake ɗanta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum gwamna, ni ce maman Ali Kwara. Dan Allah dan Annabi ina so ka taimaka min, ba shi za ka taimakawa ba, ni za ka taimakawa. Shi ne gata na, shi ne ci na, shi ne sha na, komi shi. Kuma yanzu an kama an kulle shi. Dan Allah ka taimaka min, ka tausaya min. Na je asibiti aka ce min magani hawan jini ne, jini na ne ya hau, ga kafata tana ciwo, ka gani? Kai tausayi na, Alan Goro, kai tausayi na. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min. In yaron nan bai fito ba, ban san inda rayuwata za ta ƙare ba. Ban san abin da zai faru gare ni ba, sai abin da Allah ya yi. Ka tausayi na gwamna, ka tausayi na, ka tausaya min. Inda Allah ya taimake ka, Allah ka taimaka min, ka taimaka min. Allah ya taimake ka, Allah ka taimaka min. Dan Allah a bar shi ya dawo gida wurin iyalansa. Mu ma mu samu mu gan shi, kuɗin motar da zan je ba annabi. Ka taimaka mu, ka taimaka mu. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min ya dawo, ka taimaka min ya dawo cikin iyalansa. Su kan suna ganin sa amma ni ba zan gan shi ba. Ba ni da kuɗin mota da zan je can gurinsa inda yake ɗin ma.
Aikinka kawai ka kama mutane ka kulle su saboda ba sa tare da ra'ayinka na siyasa? Burinka waɗanda suka maka gwagwarmayar siyasa suka taimake ka ka zama gwamna, ka kama su nan ma ka kulle su ka ci zarafinsu? Kai baka da aiki sai dai ka riƙa taɓa mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, 'yan ƙasa masu 'yancin faɗar albarkacin bakinsu? Wani irin rashin mutunci ake yi a cikin garin Maiduguri? Gwamnan Borno me yake ji da shi a demokradiyya? Waye ne a Borno yake jin daɗin mulkinka a yau? Baba Gana Umara Zulum. Ka kama Bugi ka kulle shi? Mahaifiyarsa ta fito tana kuka a social media, kowa yana gani?
A cikin matasanku na Borno akwai irin Bugin? Baya taimakon mutane ne duk da irin siyasar ku yake yi shi ma? Amma ai yana da hakki a matsayinsa na ɗan ƙasa. A daina taka hakkin mutane kuma a sake Bugi a Lukwara.